أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, a yau ma dan uwanku Mustapha Said Ibrahim shi zai jagoranci shirin. Sannan kuma muna tare da babban bakon mu Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shi ne ke mana jawabi a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon barkanmu da sake dawowa a cikin shirin Magada Annabawa. Maudu'in shirin namu na yau shine Ahlul Baiti da aqidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun shiga masdar na biyu, inda malam ya mana bayani akan abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma an karɓo daga Ahlul Baiti alaihi salam ingantattun hadisai, kuma malam ya mana bayani gamsassu. To yau za mu shiga masdar na uku kenan, shine hankali. Akramakallahu, bismillah ku, yau za mu shiga masdar na uku kenan. Bismillah ku, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Muna bayani game da abin da ya shahi masadir na aƙidun Shi'a, inda kuma bayanai suka gabata a taƙaice game da Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Hakanan kuma da bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, Inda muka yi bayanin cewa Alkur'ani mai girma shine masdar na farko na aƙidun Shi'a da ma hukunce-hukuncensu da ma ɗabi'u na Musulunci.
Na'am, akramakallah. Na farko, na'am.
Hakanan kuma mun bayanin cewa wannan masdar ɗin mawadin ittifaki ne tsakanin Shi'a da Sunna.
Da sunna haɗe, na'am.
Kusa duk mazhabobi na Musulunci suna da ittifaki akan Alkur'ani shine masdar na farko wanda ake koma ma wurin fahimtar aƙida ko fahimtar hukunce-hukuncen addinin Musulunci ko fahimtar ɗabi'u na addinin Musulunci.
Na'am, akramakallah.
Wato ɗabi'un da addinin Musulunci ya yaba da su ko kuma ya aibata su, ya yi umarni da a nisance su. Hakanan kuma za mu ga cewa mun yi bayani game da abin da ya shahi sunna, da muka nuna mun bambanta da Ahlus Sunna da sauran mazhabobi kan cewa muna ɗaukan, mana Shi'a suna ɗaukan bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam, hadisansu suna lissafa shi a cikin sunna. Amma shi yasa aka fassara ma'anan sunna da cewa maganan ma'asumi, ba a ce ba misali ƙaulun rasul ba ko fi'ilun rasul ko takrirun rasul misali, sai aka ce ƙaulul ma'asum ko fi'ilul ma'asum ko takrir ɗin ma'asum a mahangan Shi'a, wanda ya nuna kenan hadisai na a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam suna shiga cikin sunna. Kuma bayanai sun gabata kan cewa wa'annan bayanan na Ahlul Bait alaihimussalam ba su saba ma bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai bar ma wannan Ainihin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka yi ishara kan hadisin al-Imam Sadiq alaihi salam,
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
inda ya ishara kan cewa hadisin shi hadisin baban shi ne, hadisin baban shi hadisin kakan shi ne, hadisin kakan shi hadisin Imam Hussein ne, hadisin Imam Hussein hadisin har zuwa ga manzon Allah, har zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda ya nuna su a na Ahlul Bait alaihi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haske guda ne, abu guda ne, kuma ilimin yana ɓuɓɓugowa ne daga maɓuɓɓuga guda, yana hitowa daga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am, haka. Manzon Allah sallallahu alaihi. Na'am, na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shine hakikanin gaskiya, kuma shine hakikanin shari'a, kuma shine hakikanin musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya yarje ma al'umma ya kasance sun yi riko da shi.
Na'am. Na'am, akramakallah.
To sauran masdar na biyu kenan, na uku kenan, idan muka hada bayanai na Ahlul Bait alaihi salam da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wuri guda bayan Alkur'ani, kenan hankali zai kasance shine na uku.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Shine na uku. Na'am.
To wani akwai bayanai daban-daban wanda malamai na usul sun yi ishara akan abin da ya shahi hankali da kuma matukan hujjiya na hankali, don kasantuwan hankali hujja, ana iya a yi a dogara da shi a matsayin hujja koko, sannan zuwa wani haddi ne zai kasance hujja.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan bayanai suna nan mufassal a malaman usul sun yi a cikin bahasosinsu na usul.
Na'am.
Amma mu nan wurin muna ishara ne a taƙaice game da abin da ya shahi hankali.
Na'am.
Ba za mu so ya zamanto mun yalwata ba, saboda ya zamanto mun samu daman shiga cikin asalin abin da
Na'am.
ya dace ya kasance mu yi magana a kan shi, wanda ya shahi aƙidu kenan na Shi'a da kuma raddin shubuhohi wanda suke iya bijirwa zuwa ga, ko kuma wanda makiya ko kuma wanda suka jahilci al'amuran suke iya bijirwa da shi zuwa ga akan waɗannan aƙidun, da an san malaman Shi'a akan wannan.
Na'am. Na Shi'a, na'am. Shubuhohi. Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
Kenan a taƙaice hankali shine masdar na uku. Wato in muka ce masdar a nan wurin, ma'ana muna ishara ne zuwa ga, ba yana nufin misali za a tsamo aƙida misali daga hankali ko a tsamo hukunci na hukunce-hukunce na addinin musulunci ta hanyar hankali.
Na'am. Na'am.
Ga ma'anan masdar ne na hankali yana nufin kenan hankali yana da ƙudura, yana da ikon da yana da ƙarhin da yake iya fahimtan wasu bayanai, wasu haƙa'iq na addinin musulunci kuma ya gaskata su kamar yadda nassosi na addinin musulunci suka buƙata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa malamai suka ishara suka ce lallai ɗaya daga cikin masadar na mazhabin Shi'a na aƙidu, na aƙida ko kuma ma hukunce-hukunce, akwai hankali da kuma tunani na hankali.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda yana da daur sosan gaske, ma'ana yana da gudunmuwan da yake badawa wurin fahimtar nasosi na addini da kuma wurin haɗa su wuri guda a matsayin manzuma, wato wata matattara kenan ta aƙidu da kuma matattara ta hukunce-hukunce wanda addinin musulunci ya buƙaci ɗan adam ya kasance ya rayu kuma akan wannan asasi.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
Sannan kuma za ga cewa hankali yana daga cikin wasiloli masu matuƙar muhimmanci wanda suke kai mutum zuwa ga fahimtar abin da yake haƙiƙa, wanda mu a nan wurin shine muke nuni bayanin mu wannan ɓangaren ne muke nuni kan cewa shi hankali yana da ƙuduran da zai kai ka zuwa ga haƙiƙa, ka fahimci haƙiƙa.
Na'am. Na'am.
Kuma a bisa gaskiya kana iya ganin cewa kusan aƙidu na addinin musulunci wanda muke bayani akan su usuluddin, za ga cewa ta hanyar hankali ake isbatan su.
Na'am.
Kamar in ba ku manta ba mun ishara game da abin da ya shahi buƙatuwan ɗan adam zuwa ga addini.
Na'am. Na'am, haka ne.
Kuma buƙatuwan ɗan adam ya zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala. To nan wurin za ga cewa aikin hankali zai bayyana a sarari kan cewa mafi yawan aikin hankali ne zai yi shi, kuma don hankali shi yake aunawa, shi yake muƙarana, yake ƙiyasta, kuma shi yake fahimta, kuma shi yake gaskata abin da shari'a yake bayani. To shi sa misali in ka duba janibin abin da ya shahe
Kenan da hankali da shari'a a tare suke tafiya kenan. Na'am.
Zaga cewa hankali yana ta'ayyidin nassosi na addinin musulunci.
Na'am, na'am.
Sawa'an ya shahi misali ɓangaren aƙida ne ko ɓangaren shari'a. Na'am, cikin haddin shi akwai, yana da haddi musamman, ba komai ke idraki ba. Na'am, amma akwai abin da hankali da kanshi yana idrakin shi, bai buƙatan sai shari'a ya masa bayanin shi. Yakan iya ganewa. Kamar abin da ya sa bahasi kan abin da ya shahi kyawun gaskiya ko kuma munin ƙarya ko kyawun adalci da kuma munin zalunci da abin da ire-iren waɗannan, hankali yana fahimtar su da kanshi. Kuma lokacin da addini yake zuwa yayi wannan bayani ɗin, hankali yana gaskata addini. To shi yasa suna tare ne, ba su sa juna. Kaman wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala yana haskaka ma hankali hanya. Shi kuma hankali in ya ga wannan hanya yakan karɓan shi. Wannan shine abin da yake tsakanin hankali da kuma wahayi.
Da kuma wahayi. Na'am.
Shi hankali shi kadai, ta nan ne su wanda suke ganin cewa mutum yana iya ya wadatu da wahayi a rayuwan shi, yana iya ajiye wahayi daban, ya aiki da hankalin shi. Ta nan ne suka yi ishtibahi, ta nan ne suka yi kuskure, saboda ba komai ba ne hankali yake iya gane ma kanshi. Kuma annabawa sun zo, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wahayi, sun zo da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya zamanto sun haskaka hankula, Sun motsa abin da hankula suke ɗauke da shi na taskoki na ƙudura, na bincike da kuma tunani da kuma tahlilin al'amura.
Haka ne.
Saboda haka suna tare ne. Duk lokacin da wahayi ya haskaka ma hankali, ya ga abin da yake gaskiya, ya ga abin da yake hanya madaidaici, yakan karɓa kuma ke ayyada. Kuma wani lokaci hankali idan ya fahimci wani al'amari kuma ya gano shi, shari'a yana zuwa ya zamanto ya ƙarfafa shi, ya ƙarfafa wannan fahimtar da hankali yake yi. Saboda haka baka iya ka raba su. Shi yasa ma kusan shari'an addinin musulunci Allah subhanahu wataala ya wajjaha shi zuwa ga ya kallafa wane ne? Mai hankali ne. Wanda baya da hankali Ba maganar shari'a kan shi.
babu shari'a a kansa. Na'am, na'am.
To saboda haka wani abu ne wanda za mu iya gani a cikin nassosi na addini, sawa'an cikin Alkur'ani ne ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma na iyalan gidan tsarkaka, za mu ga cewa hankali yana da muhimmanci sosan gaske, kuma sun an akada sosai a kan shi. To kuma duk istidlalat inda aka kuma ce kafa hujja da aka yi don tabbatar da aƙidu na addinin musulunci, an yi amfani da dalilai wanda aka nakalto daga Alkur'ani misali kenan, ko Alkur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma dalilai na hankali. Zaga suna tare ne a koda yaushe. Sun malaman aƙida in suna kafa hujjoji zaka sun kawo dalili na naƙali wanda aka naƙalto ma wanda ya shaye kenan Alkur'ani da sunna. Hakanan kuma zaka sun kawo ɓangare guda kuma dalilai na hankali na tabbatar da wannan al'amar. Saboda haka ta wannan hanya za mu ga cewa hankali yana da matuƙar muhimmanci. Na'am, janibin abin da ya shahe ɓangaren abin da ya shahe hukunce-hukunce, hankali yana daga cikin masadir. Shi ma ɓangaren mun da mun saba da ɓangaren Ahlus sunna, wannan janibin ba su ganin hankali yana daga cikin masadir na aƙida ko kuma na hukunce-hukunce.
Watan su Ahlus sunna Hankali ba shi daga cikin Masadir ɗinsu na aƙidarsu.
Na'am, da ma'anan da mu muka ɗauke shi.
Na'am.
Amma za ga cewa akwai abubuwan da suka dogara gare su wanda za ga cewa dukkansu kusan ta hanyar hankali ne ake yin su, ko da ba su ambace shi a matsayin hankali ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wanda ya sha irin su ƙiyasi, istihsan da sauransu.
Na'am. Mhm.
To a nan wurin za ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan adam hankali, kuma wannan hankali yana daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam, kuma ya buƙaci ɗan adam ya yi amfani da shi a cikin sawa'an cikin addinin shi ne ko kuma a cikin al'amuran shi na yau da kullum.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yana Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar ɗan adam, don wannan shi ya bambanta mutum da
Mm. Da dabba.
dabba.
Mm.
Saboda in muka dubi halittan mutum ɗan adam, za ga cewa halitta ce wadda aka rakkaba, ma'ana aka haɗa da haƙa'iƙa guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai haƙiƙa na madda wanda ake gani na gangan jikin shi, na zahirin shi, abin da ya shahi naman jikin shi, ƙashin shi, jinin shi da abin da ya kama da.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Akwai kuma wani haƙiƙa wanda yake shi kuma wanda yake bayan wannan madda ɗin, wanda ba ka iya ka gan shi.
Mm.
To wannan janibin zai kasance kenan janibi na hankali.
Mm. Na'am.
Za ga cewa wannan shi ne bambanta shi da sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Dabbobi ne kuma halittu wanda suke ba su da rai.
Mm. Mm. Na'am.
Za ga cewa ɗan adam yana tunani, yana fahimta, yana tantancewa tsakanin al'amura, kuma yana ƙarfafa, yana ci gaba ta hanyar ilimi, ta hanyar tajruba, don ta hanyar hankali ne.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Za ga cewa abin da yake ƙara hankali yake ƙarfafa shi, kamar da ya zo cikin nasosi na hadisai kan cewa ilimi yana daga cikin abin da yake ƙara hankali.
Mm. Na'am.
Sannan kuma tajruba, wato samun gogayya a cikin rayuwa, yakan ƙara ma mutum hankali.
Mhm. Na'am.
Za ga cewa kenan wannan hankalin yana samun ci gaba, yana bunƙasa, yana ƙara wayewa, yana ƙara fahimtar al'amura ta hanyar abubuwan da suke ƙara shi, ilimi da kuma tajruba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
To wannan ni'ima ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ma ɗan adam, kuma wanda ya bambanta ɗan adam da sauran halittu, kuma wanda musamman dabbobi, wanda ya kamata ya kasance ɗan adam ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'iman kuma shine ƙoƙarin fahimtar abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata da ɗan adam a wannan rayuwa ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Na sanin hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karɓan abin da wannan hujjojin suka zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙoƙarin ɗabbaka wannan saƙon a cikin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Wannan in mutum ya yi wannan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tabbatar da mutuntakan shi. In kuma bai yi haka ba, to wal a'uzu billah, ya kafurce ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, lokaci guda kuma bai bambanta ba da dabbobi.
Mm. Na'am. Na'am, akramakallah.
To za mu ga kenan cikin wannan addini din za mu ga cewa akwai gaba da abin da ya shahi tunani na hankali da kuma tunani na ɗan adam da kuma kafa hujja ta hanyar hankali.
Na'am. Mm.
Wani abu ne wanda nassosi na addinin musulunci sun ƙarfafa shi.
Na'am.
Al misali, za mu ga cewa matsayin Alkur'ani mai girma game da tunani na hankali da kuma hankali.
Na'am. Mhm. Na'am.
Za ga cewa kamar da muka yi ishara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bayanai na ƙoƙarin jayo hankalin ɗan adam ta wannan hanya ya fahimci menene haƙiƙa.
Na'am. Na'am.
Wahayin Allah subhanahu wa ta'ala, kusan ayoyi masu yawa sosan gaske cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara kan ɗan adam ya amfani da hankalin da ya bashi ya yi tunani.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan zai kai shi zuwa ga gaskiya, wannan zai kai shi zuwa ga haƙiƙa.
Mm. Na'am.
Alal misali, idan muka duba cikin wannan aya wadda ta zo a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 190 zuwa ta 191, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai ne a cikin halittan sammai da ƙasa da kuma saɓanin dare da kuma yini, lallai akwai ayoyi, amma ga ma'abuta hankali, ulul albab. Sannan ya ci gaba da cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. A nan wurin Allah subhanahu wata'ala yana ce ma ɗan adam lallai game da abin da ya shahi halittan samai da ƙasa da kuma irin canje-canje na yanayi, ana dare a zo cikin yini, ana cikin yini a koma dare, akwai ayoyi. Wannan ayoyi yana buƙatar ya zamanto an yi nazari cikinsu domin me suna nuni zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar.
Suna nuna akwai wanda ya yi wannan halitta ɗin, akwai wanda ya samar da wannan yanayin, wannan ko shine Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Amma ta ya mutum zai fahimci wannan? Sai mutum ya amfani da hankalin shi, sai ya imalin hankalin shi, sai ya amfani da hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya yi tunani, zai iya gane cewa lallai akwai wanda
Haka ne. ya samar da waɗannan abubuwan.
Sauran lokaci mutum yana rayuwa cikin gafala, yana ganin abubuwa kawai suna faruwa. Wannan ma shi ingiza wasu mutane wanda suke ganin cewa duk abin da ka gani misali daga ɗabi'a ne, ya kaman ra'ayi na sudfa, kawai al'amarin ya samar da kanshi ne haka nan kawai.
Na'am. Ok. Wato yanayin ya samar da kansa ne, ba wani ne ya halicci yanayin ba.
Shi ne. Saboda haka kawai rayuwa ce wadda ake yi routine irin wannan na yau da kullum. Mutum ya saba yana ganin misali sama, yana ganin ƙasa, yana ganin dare ya zo, rana ya zo, wata, waye da sauransu.
Na'am.
Kawai ababe suna faruwa yau da kullum kawai shi kenan. Amma hankalin shi bai zuwa ga cewa "Kai, wannan abin wanda yake faruwa, wannan halittar da nake gani abu ne wanda ya kamata ya zamanto ya ingiza ne zuwa ga sanin wane ne ya halicce su."
Shikenan sun faru sun wuce. Na'am. Na'am.
Hankalin adam yana hukunci kan duk in ya ga abu yana kware, yana son ya san wannan abin ta ina ne ya hito.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wata'ala yana haskaka ma ɗan adam, yana haskaka ma hankalin shi kan cewa ka dubi halittan da na yi, ka dubi irin canjin yanayi da sauransu.
Na'am.
Aya ne, wato alamomi ne wanda za su iya su ganar da kai cewa akwai Allah subhanahu wata'ala.
Na'am, akramakallah.
Sannan Allah subhanahu wata'ala ya riƙa bayanin su wane ne, kamar da bayanan suka zo a cikin hadisai daban-daban game da sifofin ma'abuta hankali. Tana yawa mun samu dama mu bayanin su.
Na'am.
Allah ta'ala ce su ma'abuta wannan ma'abuta hankali su allazina yazkuruna Allah, wanda suke ambaton Allah subhanahu wata'ala qiyaman wa qu'udan, a tsaye, a zaune, wa ala junubihim, a sasannin su.
Na'am. Na'am.
Sannan wa yatafakkarun, suna tunani.
Na'am.
Kaga imalin hankali kenan.
Na'am, za a zauna a yi tunani.
Amfani da hankali kenan.
Na'am.
Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, cikin halittan sammai da ƙasa.
Allahu akbar.
Wato halittun Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya wanda ɗan adam yake gani aya ne kuma alama ne da ke nuna akwai Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya kamata ɗan adam ya yi tunani kan wannan.
Na'am.
Kada ya zamanto ganin ɗan adam, mun ishara kan cewa hanyoyin da ake gane Allah subhanahu wata'ala da su, akwai hanyoyi guda biyu. Mun ishara kan cewa ɓangaren gani da ji.
Na'am. Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala nan wurin yana tarkizi janibin abin da ya shahi gani.
Na'am.
Ayoyin da mutum yake gani na sama da ƙasa, to abin da ya kamata shine ya yi tunani.
Na'am.
To su ma'abuta hankali su suke wannan. Allah subhanahu wata'ala ba mutum hankali, ya kamata ya amfani da hankalin ne ya tunani.
Na'am.
Menene su wa'annan ma'abuta hankalin suke cewa wanda suke ambaton Allah subhanahu wata'ala a kowane hali, a kowane yanayi, kuma suna tunani cikin halittan sammai da ƙasa?
Na'am.
Suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ma khalaqta haza batilan, lalle baka halicci waɗannan abubuwan ba banza haka kawai sagaga ba tare da wani hadafi ba.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Subhanak, saboda haka tsarki ya tabbata tsarkinka.
Na'am.
Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Faqina azaban nar, ka kiyashe mu da azaban wuta.
Azabar wuta, na'am.
To wannan za mu iya ganin cikin wannan aya mai girma Allah subhanahu wata'ala ya haskaka ma ɗan adam kan cewa akwai wata ni'ima da ne maka mai kima, mai daraja, mai girma, wadda ya cancanta ya zamanto ka gode mata. Ta ya za ka gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'ima din? Ta ya za ka gode ma Allah subhanahu wata'ala? Ta hanyar tunani. Kai tunani, domin in kai tunani za ka san Allah subhanahu wata'ala. In ka san Allah subhanahu wata'ala, za ka bauta masa. In ka bauta masa kuma, ka gode ma halittan da ya maka gaba ɗaya da ni'imomin da ya maka. Kuma akwai sakayya kan wannan. Kenan nan Allah subhanahu wata'ala yana haskaka ma ɗan adam kan cewa ya amfani da wannan hankali. Akwai taska babba wadda yake ɗauke da ita wanda ya kamata ya amfani da ita. To haka zaga cikin ayoyin Alkur'ani a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaita ma ɗan adam, kuma yana kiransa ya zuwa ga ya amfani da hankalin shi, ya yi tunani ta wannan hanyar san Allah subhanahu wata'ala. To ta nan ne muga cewa kenan hankali yana da rawan da yake taka, kuma cewa yana da gudunmuwan da yake badawa sosan gaske wurin sanin Allah subhanahu wata'ala da kuma tabbatar da samuwan Allah subhanahu wata'ala da ma kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Hakanan sauran aƙidu na addinin musulunci.
Na'am, akramakallah, da yake ana nuna mana lokaci na tafiya hutu yayi.
Na'am. To,
Za mu je hutu, mun dawo sai mu koma wajen ku a ci gaba insha Allah.
insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu koma wajen malam domin ci gaba da bayani. Ku kasance tare da mu.
Manzon Allah, ina son ka. Wani alkalami ya zana ka annabi, ƙarya ne a same shi. Wani littafi ya kawo hakika taka cikin rubutun shi? Wani mai wa'azi yake fayyace matsayinka cikin kalaman shi? Wani mai ji ne ya ce ya ji kulliyar girman ka ko sashi? Wani mai hange ya ce ya ƙure kallon haibar kawane shi? Wani kaskanci yake dawwama kaskanci in karaɗe shi? Wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halarce shi? Baƙon Allah a al'arshi, sunanka kawai yake tashi. Ya mai zance da garwashi, tsumin ƙaunar ka na shashi, ba na ƙyale ka dan naushi. Komai ka yabe shi zan so shi, komai in ka ƙi shi zan ƙi shi. Na gane babu mai arziki sai yayi noma a gonarka. Na rantse zuciyata tana wani motsi dan tunaninka. Manzan Allah, dukan anbiya suna maula a komarka. Ka san kowa da aikinsa, kai an jahilce ka mai maka. Allah ya sa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin na Magada Annabawa. Kuma kada a manta, wannan shirin shiri ne da yake yi mana bayani akan aƙidu na Shi'a. To mun ji abin da malam ya yi mana bayani yanzu, wato hankali yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka gane wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. To malam yana kawo mana ayoyi, insha Allah za mu koma a gare shi domin ci gaba da jin shi wannan masdar na uku kenan. Akaramaka Allah, bismillah ku.
Insha Allah. Na'am, kamar yadda muka yi bayani kan cewa hankali yana da matukan muhimmanci sosan gaske. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ɗan adam da ni'ima, ni'ima hankali. Kuma ya buƙaci ɗan adam ya zamanto ya yi amfani da wannan hankalin wurin sanin Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙoƙarin tantance abin da yake gaskiya da abin da yake ba gaskiya. Kuma mun ishara kan cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma a wurare daban-daban ya kira ɗan adam ya zuwa ga tunani da kuma amfani da hankalin da ya bashi. Kamar yadda za mu gani kuma a ayoyi daban-daban kuma ya zarge ɗan adam kasantuwan ya ƙi amfani da hankalin shi, kuma ya zamanto ya yi daidai da dabba wanda Allah subhanahu wata'ala bai musu wannan ni'ima din ba. Za ka ji wani lokacin ya ce ula'ika kal an'am.
Na'am, bal hum adall.
Bal hum adall. Kaga kenan a nan wurin Yana da haɗari sosan gaske kasance mutum ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa bai iltifati ba, ana bai san kiman da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ba.
Na'am.
To mutum ne wanda yake ɗauke da wata taska mai matuƙar muhimmanci wadda za ta haskaka rayuwar shi duniya da lahira, amma kuma ya gafala, ya gafala da gare ta.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka wannan hankali yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma za mu ga cewa game da abin da ya shahi ɓata ko shakku ko kuma miyagun aƙidu da abin da ya kama da haka, dukkansu a wani lokaci ne suke tattaruwa zuwa ga mutum, wani lokaci ne za su kasance sakamakon mutum lokacin da yake amfani da hankalin shi.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce wa yaj'alu rijs ala allazina la ya'qilun, yakan sanya ƙazanta mutum akan waɗanda ba su hankalta.
Na'am.
To kenan sakamakon ƙin hankali, sakamakon ƙin amfani da hankali wurin sanin Allah subhanahu wata'ala yakan jawo mutum ɓata. Sakamakon shi shine mutum zai afka cikin ɓata, mutum zai afka
Na'am, mutum zai kasance yana ɓata.
a cikin rashin gaskiya, zai zamanto ya saki hanya.
Na'am. Na'am.
Saboda amfani da wannan hankalin shine zai taimaka masa ya san Allah subhanahu wata'ala. Amfani da wannan hankalin zai taimaka masa ya san tafarkin Allah subhanahu wata'ala kuma ya bauta masa kamar yadda yake buƙata.
Na'am.
Hakanan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala, kamar da muka ishara kan cewa a babin abin da ya shahi tauhidi,
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ta bayanai wanda za ka cewa bayani ne na hankali wanda ta nan mutum zai iya gane cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne.
Na'am.
Kamar muka ɗauki wannan aya ta cikin Suratul Anbiya, aya ta 22, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata.
Na'am. La fasadata.
Wannan dalilin yana isbatin kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala kan cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne kuma shi yake tafiyar da al'amuran halittunsa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kan cewa da a ce akwai wasu abun bautawa banda Allah subhanahu wata'ala, to da sama da ƙasa sun lalace.
Na'am.
Wanda zaga cewa a koda yaushe in dai al'amarin idara ne da kuma tafiyar da al'amura yana buƙatar mutum guda ne.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ya kasance mutane daban-daban, to za ka riƙa ganin al'amura suna karo da juna.
Ma'ana kwamacala daban-daban.
Za ka iya ganin rikici da kuma rigingimu ga sunan kala-kala sakamakon ba mutum guda ke da al'amuran.
Na'am.
Wanga ya ce kaza, wanga ya ce a kaza ya kamata, wanga ya ce a kaza, shikenan. Ƙarshe kawai komi zai wargaje.
Na'am.
To wannan kaga dalili ne na hankali. Dalili ne na hankali Allah subhanahu wata'ala ya bayyana Alkur'ani wanda ke nuna kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Hakanan game da abin da ya shahi tabbatar da ƙiyama da kuma makoma, yana ishara a cikin Suratul Mu'minun aya ta 115, Allah subhanahu wata'ala ke cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan ilaina la turja'un.
Na'am. Na'am. Abathan wa annakum ilayna la turja'un.
Allah subhanahu wata'ala nan wurin yana nuna ma ɗan adam kan cewa yana da makoma, zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan halittan da ya masa ba halitta ba ne na wasa, akwai hadafi,
Dan wasa. Na'am. Na'am.
yana da makoma, akwai abin da ya zo yi wannan duniya ɗin, kuma zai bar wannan duniya ɗin zai koma ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
A lokaci guda kuma Allah subhanahu wata'ala yana haskaka hankalin ɗan adam kan cewa ya dubi irin halittan da Allah ya masa da irin asrar ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya sa cikinsa da halittun Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya wafara cikin halittunsa da kuma cikin wannan duniya ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan zai yi wa zamanto a ce kawai haka nan an yi shi ne haka nan saboda wasa, babu wani hadafi, babu wani sakamako.
Na'am. Na'am.
Hankalin ɗan adam bai ba shi wannan. Kenan ɗan adam yana da hankalin shi, yana iya fahimtar cewa lalle wannan halittan da Allah subhanahu wata'ala ya yi min da waɗannan ni'imomin da ya min da duk wannan halittan da wannan nizami na duniya ɗin, lalle akwai wani labari ba wannan al'amarin.
Na'am.
Kuma mutum yana gani yana mutuwa, yana koma yana barin wannan duniya ɗin.
Na'am.
Kenan tabbas akwai labari.
Ya san dai akwai wani abu a gaba zai je tarar da shi.
Akwai inda yake zuwa kuma a nan wurin. To nan wurin duk bayanai na hankali wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani Idan ya haskaka su, hankali yana fahimtar su kuma yana tabbatar da su. Wannan muka ishara, hankali yana yarda da su, yana karɓan su. Yasa hankali duk lokacin da ya ji gaskiya zai ji kawai haka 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 al'amarin yake, kuma ya zauna masa, ya kama hankalin shi.
Na'am. Na'am.
Kuma duk lokacin da ya ji abin da yake ba gaskiya ba, musamman abubuwan da suke karo da junansu, zai ga kawai wannan abin ba gaskiya wannan akwai akalla dai zai asa alaman tambaya kan
Na'am. Zai ji kawai ba gaskiya ba ne. Wato hankalinsa ba zai bashi, ko dai bai karyata ba zai iya cewa wannan al'amarin kai anya kuwa hankali na bai kwanta min ba.
na'am. To wannan shine. Kuma ga cewa mafi yawan ikhtilafi, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ishara kan cewa afala yatadabbaruna alquran,
Am ala qulubin aqfaluha. Na'am.
Amma guda yake cewa walau kana min indi ghairillah fi ikhtilafan kaga duk bayanai na hankali wanda Allah subhanahu wa kana ganin cewa gaskiya ne guda, abu guda ne kuma
Lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Na'am. Na'am. Na'am.
bai yi karo da junan shi ba. Akwai wani nizami ne wanda yake haɗaɗɗe, sashen shi yana fassara sashe kuma sashen shi yana ƙarfafa sashe.
Na'am.
Saboda haka wannan yana nuna kenan daga wurin Allah subhanahu wata'ala mahalicci wanda yake shi ɗaya ne, wurin shi ne wannan abin ya hoto.
Na'am. Na'am.
Amma da an riƙa ganin saɓani, wannan aya ta karo da wannan, to wannan ya nuna kenan ba daga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wannan duk bayanai ne na hankali wanda Allah subhanahu wata'ala yake. Ko kuma wannan ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratu Yunus aya ta 35, yana cewa afaman yahdi ila alhaq haqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda.
Na'am. Na'am. Amma la yahdi illa ayyuhuda. Na'am.
Ce fama lakum kaifa tahkumun.
Kaifa tahkumun. Na'am.
Wanda ya nuna kenan shi mutum da yake ɗauke da shari'a shi ya dace ya zamanto an bi.
Na'am.
Amma mutum da yake shi baya ɗauke da shari'a, shi kan kanshi yana buƙatuwa zuwa ga wanda zai shiryar da shi.
Na'am.
Ya za a ce shi ya dace a bi?
Gaskiya ne.
Wanda ya san hanya shi ake bi. Bai yiwa a bi wanda bai san hanya ba.
Gaskiya ne.
Shi kan kanshi wanda bai san hanya bai kamata ya yadda ya zamanto an bi shi ba.
Ya zama jagora ba, eh.
Hankalin shi bai yarje masa haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ce fama lakum kaifa tahkumun. Me yasa kuke irin wannan hukuncin? Wannan hukuncin ya sa'a ma hankali.
Na'am.
To wannan duk dalilai ne wanda ke nuna mana muhimmancin hankali da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙoƙarin haskaka ma ɗan adam wannan janibin, ya zamanto ta hanyar shi ya fahimci ya san Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ƙoƙari ya yi amfani da wannan hankalin domin sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To haka nan za mu koma ma bayanai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma na iyalan gidansa tsarkaka, za mu ga cewa hankali yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Kuma kafa hujja da kuma ihtijaj wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ko kuma wanda iyalan gidansa tsarkaka suka yi da dewa, sawa'an sun kasance wannan mutanen da suke ihtijaji da su ba musulmi ba ne, ko ma sun kasance misali musulmi ne wanda shubuha ya shige su misali, ko shakku ya shige su game da wasu al'amura na aƙida ko kuma na addinin musulunci, za ga cewa suna kafa musu hujja da hankali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musamman mutum da bai imani da Alkur'ani ba, bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Na'am. Akramakallah, ita kalma ta ihtijaj ɗin nan masu kallon mu za su iya cewa na'am, na'am.
Kafa hujja. Misali ina wani ya zo ya ce misali ba Allah, ni in ce akwai Allah, kuma in fara kawo dalilai wanda suke tabbatar da cewa akwai Allah, ina ihtijaji da shi.
Na'am. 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 Na'am, na'am.
Shi ma yana bayanin cewa yana kawo dalilansa kan cewa ba Allah.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Ina masa ihtijaj, shi ma yana mai ihtijaj.
Na'am.
Ina kafa masa hujja, shi ma yana kafa min hujja.
Na'am, kamar dai muƙabala kenan.
Saboda haka zaka cewa ba su amfani da nasosi na addini. Kan mutum da bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, baka zuwa kai masa bayani da Alkur'ani ya ce shine dalilinka.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, kana ake amfani da bayanai na hankali wanda Alkur'ani ya yi ba tare da ka ishara ba, wanda suke hankalin shi zai iya fahimta ai haka al'amuran gaskiya ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Kaman abin nan dalilin da ke tabbatar da cewa bai yiwa ya zamanto an samu abu haka nan kawai.
Na'am. Dole akwai wanda ya samar da shi.
Bai yiwa, dole akwai wanda ya samar da shi. Hankali na iya fahimtar wannan. Kuma Nasosi na Alkur'ani sun ƙarfafa wannan misali. Dalilai na hankali wanda Alkur'ani ya zo da su, wanda mutum zai amfani da su wurin kafa ma wanda bai imani da Allah subhanahu wata'ala ba hujja akan tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala ko kuma kadaicin shi.
Na'am.
To amma zaga cewa misali cikin irin waɗannan kafa hujjoji din, zaga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kafa hujja ne da hankali.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Hujja na hankali yake ba su wannan.
Na'am. Na'am.
Alal misali, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala, amma ya bayyana masa hanyar da zai bi da kuma uslubin da zai bi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ta yaya? Alal misali, yana cewa cikin wannan aya: ud'u ila sabili rabbika wal mau'izati wajadilhum billati hiya ahsan.
Bil hikma wal mau'izati al hasana. Hiya ahsan.
Kai kenan kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da hikima.
Na'am.
Wannan hikima hankali ne, amma hankali kuma wanda yake ɗauke da gogayya na tajruba na sanin al'amura da kuma kama al'amura, wanda za ga cewa mafi yawan waɗanda suka musulunta ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar hankali ya kafa musu hujja.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma ta nan za ka iya sanin ƙarhin addinin musulunci, kuma ta nan za ka iya sanin ƙaryan abin da maƙiya addinin musulunci suke cewa shi addinin musulunci wani addini ne wanda ya kahu ta hanyar takobi.
Na'am.
Wannan wani addini ne wanda ya ci gaba ta hanyar takobi. Za ka samu wani lokaci har waɗanda suke musulmi suna maimaita wannan al'amuran wanda kuskure ne. Kan ja misali musulunci ta hanyar takobi ya ci, a musulunci ta hanyar hankali da hikima da ilimi ya ci gaba.
Lallai kam. Da hikima. Na'am.
Hujjoji ne bayyanannu, ayoyi ne bayyanannu wanda Allah subhanahu wata'ala ya magana da hankalin ɗan adam, wanda ya tabbatar da gaskiyan Allah subhanahu wata'ala da kuma gaskiyan manzanninsa. Ta wannan hanyar mutane suka sallama, amma ba wai ta hanyar takobi ba ta yanda kenan za a yi fahimta kamar da ƙarhi ne aka musuluntar da mutane, sun ga kaifin takobi suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sun dai ga dalilai wanda saboda haka da wa'azi mai kyau da kuma mujadala watan ta hanyar da ya kasance kenan billati hiya ahsan. Duk wannan za mu ga misali uslubi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba manzansa, wanda ya dace wannan musulmi su ma su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan.
Na'am. Na'am.
In za ka kira mutum zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala, kai amfani da hikima. Wani lokaci mutane suna kira zuwa ga addinin musulunci ba su sa hikima, sai zamanto maimakon sun shigar da mutane daga addini sai zaman sun kore su.
Na'am.
Ko misali a mazhabobi, misali kana itikadi mazhabinka shine gaskiya kuma shine daidai. Saboda haka ka san hanyoyin da za ka bi domin isar da shi.
Gaskiya ne.
Abin da kake a kai dole ka san hanyoyin da za ka bi na hikima da kuma irin uslubin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi, kuma irin uslubin da ya daidai da hankali domin fahimtar da mutane.
Na'am.
Saboda ai gurin ka kana buƙatan su fahimta ne, ba kana buƙatan ya zamanto kawai ka gaya musu ne sun yarda ko ba su yarda ba. Kana buƙatan su fahimta domin ya zamanto sun zo zuwa ga abin da kake itikadi shine gaskiya kuma shine tsira.
Na'am. Na'am.
Kana son musu tsira kamar da kake son ma kanka tsira. Saboda haka za ka yi amfani da hanyoyin da ba za ka fitine su ba.
Na'am.
Za ga cewa wani lokaci wanda suke isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala suna amfani da irin wannan hanyoyin. Abin takaici kana ganin ba hanya ba ne wanda yake ma Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi, ba hanya ba ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hakanan kuma ba hanya ba ne wanda su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suka yi umarni da shi.
Na'am.
Domin sun buƙaci kasance mutane sun jawo musu yan shi'ansu ko mabiyansu, sun ja musu ƙaunan mutane, wato kar su ja musu ƙiyayyen mutane.
Na'am.
To su yi abin da zai sa mutane su so su kuma su bi su kuma su fahimci hanyarsu.
Na'am.
Wannan kuma dole yana buƙatar hanyoyi masu kyau. To nan wurin zaka cewa hikima a nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddamar da hikima.
Na'am.
In za cewa misali hankali ne, hikima ya ɗoru ne akan hankali. Wani martaba ne na hankali wanda mutum yake samu sakamakon sanin makaman al'amura da kuma gogewa na rayuwa.
Na'am.
To wannan zaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi. Alal misali a cikin wannan hadisin da ya zo a cikin littafin Tauhid, Tauhid na Tauhid Saduq, inda ya zo a cikin babi na 44 hadisi na 1.
Na'am.
Yana bayanin ire-iren irin misalsalan da irin kafa hujja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi domin tabbatar da aƙida na addinin musulunci, amma ta hanyar hankali.
Na'am. Na'am.
Ta hanyar hankali. Yana cewa ata Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yahudiyun, ce wani ba Yahudi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Alaihi wasallam.
Faƙala lahu, sai ce masa, ya Muhammad, ji'tu as'aluka an rabbik.
Na'am.
Ce ya kai Muhammad, na zo in tambaye ka game da Ubangijinka.
Na'am.
Fa in ajabtani amma as'aluka anhu ittaba'tuk.
Na'am.
In har ka bani ansa game da tambayoyin da zan maka, to shikenan zan bi ka. Wa illa raja'tu, kuma baka bani ansa ba shikenan zan koma kan addini na.
Na'am.
Faqala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, sal amma shi'ta, ka tambaya duk abin da kake so.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Faqala, sai ce masa, aina rabbuk?
Allahu akbar.
Sai ce ina Ubangijinka yake? To shi mutum ya saba da madda, ya saba da komai, yana buƙatan ya gan shi ko ya taɓa shi ko ya zamanto yana cikin zaɓin shi.
Ya gan shi zahiri. Na'am.
Yana haka kuma yake tunanin yana son a gwada masa Allah.
Yana so a gwada mai, a nuna mai inda Allah yake.
Sai faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi sake cewa huwa fi kulli makan. Ce Allah yana ko ina.
Allahu akbar.
Walaysa huwa fi shay'in min al-makan bi mahdud.
Allahu akbar.
Ce amma ba bai iyakantu da wani wuri ba. In za a ce ga wurin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To nan wurin manzon Allah na masa bayani kan cewa Allah subhanahu wataala ba jiki ba ne wanda wuri zai ɗauka. Kenan shi kan tambaya cewa ina Allah subhanahu wataala yake, shi Allah subhanahu wataala ba jiki ba ne irin na halittansa wanda wuri zai iyakance shi.
Na'am.
Sai ce masa fa kaifa huwa?
Na'am.
Sai ce ya yake kenan,
Allahu akbar.
ya kaifiya shi yake? Faƙal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, wa kaifa asifu rabbi bil kaif?
Na'am.
Ya kuma zan siffanta Ubangiji na da kaifin, watan kakannin shi, kamannin shi? Wal kaif makhluqun lillah, alhali shi kan kanshi wannan kaif ɗin nan, wannan kakannin shi Allah subhanahu wa da shi wannan bai da yake buƙata ya sani, shi kan kanshi halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yusaf bi khalqihi.
Na'am.
Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba a sifanta shi da halittan shi.
Na'am.
Watan da wuri da sanin cewa misali kamannin abu yaya yake ko ina yake da abin da ya kama, duk waɗannan su kan kansu halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya za ka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala su? To kaga nan wurin hankali ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa masu hujja da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Misali bai zo masa da aya ba ko hadisi ko abin da ya kama da, amma yana magana da shi kan cewa shi Allah subhanahu wataala yana jan shi sannu sannu ya iya fahimta kan cewa shi Allah subhanahu wataala bai kama da halittan shi ba. Ba wani abin da daga cikin halittun Allah subhanahu wataala wanda ya kama da Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Duk da kana iya samun aya akan haka, misali ka ce Allah ya laisa kamislihi shay, amma manzo Allah bai ja aya ba, amma ya magana kawai dai da hankalinsa saboda abin da yake iya fahimta kenan.
Na'am.
To wannan duk yana ƙara ƙarfafa mana wannan janibin kan cewa hankali Abu ne wanda yake mai muhimmanci, kuma da shi ake tabbatar da samuwan Allah subhanahu wata'ala, kuma da shi ake tabbatar da manzancin annabawan Allah subhanahu wata'ala, haka nan da shi ake tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala, haka nan da shi ake tabbatar da makoma.
Na'am. Na'am.
Kuma yana da gudunmawa sosan gaske da yake ba da wurin fahimtar addini. Saboda haka idan muka duba misali ɓangaren aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, mabiya na Ahlul Bait alaihi wassalam, za mu ga cewa aƙidunsu sun ɗoru ne akan Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hankali.
Na'am. Na'am. Allahu alaihi wa sallam. Da kuma hankali.
Ba sa'a aƙidunsu ba sa'a ma wannan abubuwan ba.
Na'am.
Kenan wanda suke ganin cewa misali Shi'a ba musulmi ba ne, ko kuma aƙidansu wani aƙida ne daban, ko kuma wannan mutane ɓatattu ne, ko abin da ya kama da haka, to suna jingina musu manganu ne haka nan kawai a matsayin tuhuma.
Na'am.
Amma abin da Shi'a suke faɗiya shine cewa aƙidunsu daga Alkur'ani ne, aƙidunsu daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidunsu daga hankali ne wanda nassosi na addini suka ƙarfafa.
Na'am.
Saboda haka ba wani abu ne suka zo da shi saɓanin haƙiƙanin musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam da shi ba ya zuwa ga mutane.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Shine haƙiƙanin ma addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko manzon rahama da shi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan zai zamanto kamar hassada ake yi musu kenan akramakallah.
Na'am, yana iya kasancewa ana hasadan su, saboda in muka lura misali muna iya cewa hasada in muka lura da wanda suke ganin kaman 'yan Shi'a sun anshe musu Ahlul Bait.
Eh, na'am. Na'am.
Ba maki wasu suna gibta, suna cewa to kai da a ce mu ne muka keɓantu da Ahlul Bait alaihi wassalam. Wani lokaci kuma suna ganin cewa su asasan ma suna hasadan Ahlul Bait, 'yan Shi'a, saboda ba su son ma ya zamanto 'yan Shi'a sun rabu da Ahlul Bait. Shi yasa ma su suka yi sa'ayi sosan gaske na nuna cewa akwai bambanci tsakanin aƙidan Shi'a da kuma Ahlul Bait.
Na'am, na'am. Da kuma Ahlul Baiti. Na'am.
Asasan ba ma daga Ahlul Bait ba ne 'yan Shi'a suka samu aƙidunsu, wani al'amari ne daban, ko daga Yahudanci ne ko abin da ya kama da, amma ba dalili.
Subhanallah.
Kamar sun za ka yi muraja'an Minhajus Sunna, littafin da Ibn Taymiya ya rubuta, yana ma Allama Hilli raddi, littafin da ya rubuta na Minhajul Karama, za ka cewa mafi yawa abin da ya rubuta ba dalili a kansu.
Na'am.
In Shi'a kaza ne, shi sun yi kama da Yahuda wuri kaza, sun yi kaza, ba dalili, ba dalili, ba dalili.
Babu dalili kuma bai kawo dalili ko guda ɗaya ba. Tsabar sharri.
To saboda haka zai kasance kenan ba suna ƙiyayya da Ahlul Bait, a'imma na Ahlul Bait alaihi, suna ƙiyayya da mabiya Ahlul Bait alaihi salam, kuma suna ƙoƙarin su raba tsakaninsu da Ahlul Bait, kuma suna ƙoƙarin su gwada mutane kan cewa kar su yadda a ruɗe su da Ahlul Bait.
Na'am.
Amma tambayar da za musu shine, in har suna cewa misali 'yan Shi'a daban, Ahlul Bait daban, to su kuma su gaya wa suke bi.
Na'am. Gaskiya ne akramakallah.
Ai su ba su gwada ma al'umma Ahlul Bait ba, kuma sun ma ɓoye ma al'umma Ahlul Bait.
Sun ɓoye, gaskiya ne.
Akwai falaloli sosai na Ahlul Bait alaihi wassalam wanda an ɓoye su ko kuma an sace su an jingina ma wasu.
Na'am.
Sannan akwai musibobi na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam wanda su ma aka ɓoye su, wanda suka same su, wanda ya kamata a bayyana ma al'umma, amma kuma aka ɓoye.
Wanda suka same su. Wanda ya kamata a bayyana, amma sai ka ji ana cewa wai kada a faɗa, a yi shiru, wannan abu ne ya faru a tsakankanin bayin Allah, da haka ba buƙatar a tona a zo a yi bayani, duk gaba ɗaya Allah ya yafe musu.
To. Na'am. Na'am. Na'am.
Haka za ka ji suna faɗa akramakallah.
To kaga hali wannan ya sa mu hankali.
Na'am.
Shi ɗan adam yana neman duk inda ka ga saɓani, duk inda ɗan adam ya ga saɓani, to yana buƙatar ya san menene haƙiƙanin al'amura. Hankalin shi yana jan shi zuwa ga wannan al'amura, yana son ya samu abu guda wanda ya san shine gaskiya.
Na'am. Na'am.
Ba makawa kuma addinin Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne, kuma gaskiya ɗaya ne, kuma shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi.
Na'am.
Dole ya kasance mutum ya yi bincike, kuma dole ya kasance mutum ya yi tunani, kuma dole ya kasance mutum ya sa hankalin shi domin iya tantancewa menene gaskiya, menene bata.
Gaskiya ne.
Amma kamar da Imam Ali alaihi salam ya ishara cikin hikimominsa, yana cewa annasu a'da'u ma jahilu, su mutane ɗabi'ansu haka suke, haliban haka suke.
Na'am.
Suna ƙiyayya da duk abin da suka jahilta. Wannan kuma haka ɗin bai dace ba.
Na'am.
Abinda ka jahilta ya kamata ka ba shi dama ne, ka ba shi rata har ya bayyana maka.
Na'am.
Misali, in kana da dalilin da zaka karyata abu, ka karyata shi, shikenan. Amma in baka da dalili, in dalilin da aka bayyana bai gamsar da kai ba, to abin da ya dace shine zamanto ka yi tawakkufi.
Na'am.
Ka tsaya kan wannan al'amarin, ba za ka tabbatar da shi ba kuma ba za ka kore shi ba.
Na'am.
Saboda kai kan kanka baka da dalilin da za ka kore shi. Ko da dalilin da aka gaya maka na tabbatar da wannan baka gamsu da shi ba.
Na'am.
Amma ma da baka da dalilin da za ka karyata shi, to dole yana buƙatar ya kasance ka tsaya kuma ka jira har ya kasance dalili ya bayyana maka.
Na'am, akramakallah.
To wannan kuma don hukunci ne na hankali, kuma wannan duk abin da hankali yake tabbatarwa kenan. Da adam kuma ya kamata ya hankali ya yi amfani da hankalin shi. Saboda haka sun ta ƙoƙarin ɓata aƙidun Shi'a. Shi yasa mu abin da ya sa muka ce kamun mu fara bayani akan aƙidun Shi'a, mu fara bayanin masadir.
Na'am.
San misali aƙidun mu ta ina ne muka ɗauko su, menene muka yarda da shi a matsayin dalili wanda za mu musamman na musamman abin da ya shahi aƙida.
Na'am. Za mu riƙe shi, za mu dogara da shi. Na'am.
Ba kuma ta mun ishara kan cewa shi al'amarin aƙida dole ya kasance mutum yana da yaƙini.
Na'am, haka ne akramakallah.
Zato bai wadatarwa. Dole ya kasance kana da yaƙini. To abin da ake magana dole ya zamanto kana da yaƙini akan shi, dole kuma ya kasance ya jingina ne zuwa ga wani madogara wanda yake mai ƙarfi kuma wanda yake da asasi.
Na'am.
Kamar irin Alkur'ani mai girma, kamar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, kamar hankali wanda Alkur'ani da sunna suke ƙarfafawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan duk ababe ne wanda mutum zai dogara gare su wurin tabbatar da aƙidan shi. Kuma ababe ne wanda mutum zai dogara da su wurin kafa hujja zuwa ga wanda ya sa a aƙidan shi.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da in mutum zai buɗe littattafan Shi'a na aƙida zai ga cewa suna kafa hujja da hankali, sawa'an wurin tabbatar da Allah subhanahu wata'ala ne, samuwan Allah subhanahu wata'ala ne, ko kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ko ma abin da ya shafi sifofi na Allah subhanahu wata'ala da ayyukan Allah subhanahu wata'ala da abin da ya kama da wannan.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Hakanan za ga cewa suna zuwa da kuma bayanai daga Alkur'ani mai girma. Hakanan suna zuwa da bayanai daga manzon Allah da iyalan gidan tsarkaka, wanda muka nuna duk abu guda ne, da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanan iyalan gidansa duk abu guda ne, domin iyalan gidansa musamman a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam sun samo ne daga gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
Saboda haka haske guda ne. Kenan a nan wurin za mu so mu ƙarfafa wannan bayani da wannan hadisi wanda shi ma da ya gabata.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah, kafin ku shiga hadisin da yake ana nuna mana lokaci ya riga ya abun nan.
Na'am. Okay. To lokaci ya ko minti da yawa mu da ko?
Na'am. Na'am, ko kuma a ƙara minti ɗaya haka a shigar da hadisin.
Insha Allah. Hadisi na Imamul Kazim alaihi salam, al-Imamul Kazim alaihi salam yana cewa a cikin Usul Kafi, inna lillahi ala nasi hujjatain.
Na'am. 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 Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da hujjoji guda biyu akan mutane.
Na'am.
Hujjatan zahiratan wa hujjatan batinatan.
Allahu akbar. Na'am.
Ce fa amma zahira fa rusul wal anbiya. Hujja wadda take bayyane da kuma hujja wadda take ɓoye.
Oye, na'am.
Hujja wadda take bayyane manzanni da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wal a'imma alaihim wassalam, da a'imma alaihim wassalam.
Na'am.
Wannan su ne hujjojin da suke bayyane.
Na'am.
Sun zo da dalilai da hujjoji daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke tabbatar da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaicin shi, wanda ke tabbatar da manzancin su, wanda ke tabbatar da kan cewa ɗan adam yana da makoma wanda za a masa sakayya akan ayyukan da ya cikin wannan rayuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan hujja ne wanda yake bayyane. Hujja wanda yake ɓoye, wa ammal batina fal uqul.
Na'am.
Amma hujjoji wanda suke bayyane, wanda suke ɓoye, hankula, hankalin da ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya bashi hujja ne, kuma ya kasance hujja gare shi ko ya kasance hujja a kan shi.
Na'am. Na'am.
In ya yi aiki da wannan hankalin hujja ne gare shi, in kuma ya ƙi aiki da shi hujja ne a kan shi.
Na'am.
Saboda haka da wannan hadisin kenan za mu zamanto mun iso, don da akwai bayanai daban-daban wanda ke buƙata ya muraja'a cikin littattafai na aƙida kan abin da ya shahi muhimmancin hankali da kuma amfani da shi wurin fahimtar haƙa'iq.
Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am.
Hakanan ma Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma na iyalan gidan tsarkaka.
Na'am.
Akwai bayanai daban-daban wanda suka yi akan muhimmancin hankali da kuma kima hankali da kuma ababen da yake ɓanta da shi, kuma lizamcin aiki da shi da kuma ƙoƙarin sanin gaskiya ta hanyar shi.
Na'am.
Wannan shine a takaicin insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Fatan Allah ta'ala amfana.
Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya ba mu iko mu yi amfani da hankalin da ya ba mu wajen bin da'arsa da bin manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira ku ba da gudunmawa a cikin shirin insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Cikin karaya ta zuciya na kira ka, da sassanyen jiki nake roƙonka, da tsammani nake sanin baiwarka. Ya Allahu, na sako sunanka, ƙara salatuka gami da aminci ga mai tsarkin jiki da tsarkin zuci. Alfarmarsa duk halitta ta ce, mai ƙaunarsa ne